Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labarin Baƙar Ƙauna wanda Fatima Isa Manu ta wallafa. Nufar ɗakin yayi, Sudat na bin sa. Wasu daga cikin jami'an tsaro suka bi shi yayin da sauran suka tsaya ƙofar emergency. Kwantar da ita yayi akan gadon ya zauna a gefe. Nurse ɗin ta duba ta kafin ta yi mata allura. Nan da nan ko bacci ya ɗauke ta. Dad na faɗin, "Saif, su waye suka kawo maka harin ne?" Numfasawa yayi sannan ya ce, "Dad, ya kai kusan wata 8 zuwa 9 ana bibiya ta, kuma ban san wane ne ba. Da farko da suka ga mun gane sai suka ɗauke ƙafa. To ɗazu da zan fita don siyo mata kayan sawa, na ga mota baƙi na bin mu, nan muka canja hanya. A tunaninmu sun tafi. Kawai fitowar da za mu yi sai gani muka yi an kawo mana hari." Ya numfasa ya ce, "Dad, wallahi na yi rantsuwa duk wanda na tabbatar da sa hannunsa a lamarin nan sai na yanke masa hukunci daidai da abin da ya aikata. To Allah ya shige mana gaba kawai," ya amsa da amin. "Amma yanzu ana bincike ko?" "Eh, an kama guda ɗaya, sauran kuma sun gudu. To ta hanyar wannan za a kama sauran idan har suna cikin garin nan." Umma ta zauna kusa da shi tana riƙe hannunsa. Kallonsa ta yi kafin ta ce, "Saif, ka ci gaba da addu'a, don tabbas kana da maƙiya, kuma ka san irin aikinka, ta iya yiwuwa akwai masu bibiyar ka baka sani ba." "Insha Allahu Umma, amma ni babu wanda nake zargi gaskiya." Doctor ne ya shigo, suka juya suna kallonsa. "Sir, an yi nasarar ciro bullet ɗin, sannan an samu numfashinsa ya daidaita, sai dai yana buƙatar jini. Babu a nan ne?" "Akwai, amma da tsada, don jinin mai wahalar samu ne. Kar ka damu akan kuɗin, ko nawa ne za mu iya siya, ku karɓo ku yi mana aiki kawai, ba na account ɗinka zan tura maka." Nan take ya karanta masa account number, ya tambaye shi nawa ne kuɗin, ya faɗa masa, sannan ya saka masa kuɗin har da ƙari. Suna zaune a ɗakin bayan doctor ya fita, wani security ya shigo. Kallonsa Saif ya yi, ya tambaye shi ko lafiya? "Sir, wata ce take son ganin oga." Dad ya ce, "Ni kuma?" "Yes sir." Hankalin Umma ne ya dawo gare shi, ta zuba masa idanu. "Ka ce ta shigo." Cewar Saif yana bin hannun Safira da kallo don ta fara motsawa. A hankali ta soma buɗe idanunta tana sauke su akan matar da ta shigo da sallama. A kiɗime Safira ta tashi daga kwanciyar tana furta, "Umma Fauziya." "Safira," cewar Fauziya tana ware idanu tare da dafe ƙirji. "Kin san ta ne?" Gyaɗa masa kai ta yi tana nuna ta da hannu ta ce, "Kishiyar mamata ne." Kallon kallo aka tsaya yi kafin Umma ta ce, "Ƙawar momi ɗinka ce fa, baka gane ta ba ne Saif?" Girgiza kai yayi alamar bai gane ta ba. Ya dubi Safira ya ce, "To ina maman naki?" Murmushin da ya fi kuka ciwo ta tana cewa, "Yau zan baka labari na tun daga farko har dalilin da ya sa na dawo 20 houses." Safira dai haifaffiyar garin Borno ce, mahaifinta ɗan nan ne, wato Malam Bukar, Kanuri ne gaba da baya. Matansa uku, wato Hajiya, Fauziya sai kuma Fatima wacce suke kiranta da Mama. Malam Bukar mai kuɗi ne a da kafin karayar arziki ta same shi. A wajen uwar gidansa yana da yara biyar, mata uku maza biyu. Fauziya kuma biyu ne duka mata, sai Mama wacce take da yara bakwai, namiji ɗaya. Kausar ce babba, sai Falmata kafin Safira, sai Rauda da Nabila da kuma Umar. Allah ya bawa Safira haƙuri, sai dai ba ta yawan jurar yunwa ko kaɗan. Tun bayan da Malam Bukar ya samu karayar arziki, ya siyar da gidan da suke ciki, ya siya guda uku, ya raba wa matan nasa kowa gida. Sannan ya danƙa musu takardun gidan. A cewarsa ko bayan mutuwarsa, kar kowa ta yi faɗa akan gidajen. Duk inda aka ce mata na bin malami, to Fauziya ce gwana, kuma ita ce ta farko. Ta rusa dukkan wani farin cikin gidan. Babu asirin da bata yi ba don mama ta mutu, amma abin ya ƙi cinta. Ƙarshe ma dai sai ya faɗa kan Hajiya, wacce rana guda aka samu gawarta a ɗaki ta mutu. Yaranta sun yi kuka sosai. Inda mama ta ɗauki ƙaramar cikinsu, wato Amma, za ta zauna da ita. Tun Kausar tana ƙarama, Fauziya ta yi mata asiri wanda ya kama ta har yau bata warke ba. Ta haukatar da yarinyar sosai. Babu inda mama bata je ba don neman magani, amma abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. "Bukar, ni fa na gaji da lamarin gidan nan, kawai ka sake ni na wuce garinmu." A cewar mama a tsakiyar gida. Kuka kawai su Safira ke yi, don Kausar ma ba ta gidan, ta tafi yawon ta zubar ɗinta. Su Nabila da Amma kuma suna ƙanana ne. Komai na duniyar nan 'yar haƙuri ce. Ki ci gaba da haƙurin da kike yi, kin ji, wata rana sai labari, cewar Malam Bukar wanda suke kira da Abba. "Ina, ba zan iya ba, kuma ta ishe ni ni yanzu kam." Safira ta zo da gudu tana kama mama ta ce, "Mama, dan Allah ki yi haƙuri." Fusge jikinta ta yi a faɗace ta ce, "Idan baki sake ni ba sai na ci uwarki a gidan nan, shegiya kawai. Ai kuna gani babanku baya kawo abinci a gidan nan.
Kullum ni nake fita aiki nake samu. Gashi aikin ya ƙare, dan uban kwa ina kuke son na samu? Cikin sanyin murya Abba ke faɗin, ku ba wa mamarku haƙuri. Da ai ina kawowa, yanzu ne ƙarfina ya ƙare. To Bukar, tunda ƙarfinka ya ƙare, ai sai ka sawwaƙe min na yi gaba ko? Haba, duk ku kun haukata mutane? Ke fa kin san ina son ki, Fati. Bukar, wallahi sai ka sake ni ko kuma a rasa kwanciyar hankali a gidan nan. Falmata ta kama hannun Amma da Nabila ta kai su ɗaki ta ce, kar na ga ƙafar ku a wajen nan. Suka ce to shikenan. Shigowa da gudu Umar yayi yana faɗin, Falmata, Safira, Rauda, ku zo an kama Kausar a bakin layi ana dukanta. Babu shiri Safira ta miƙe tsaye. Da gudu Falmata ta nufi kicin ta ɗauko taɓarya. Janyo mayafinta Safira ta yi ta fita ɗari. Rauda na mara mata baya, hannunta riƙe da sanda. Da gudu Falmata ta fito, ita ma hannunta riƙe da taɓarya. Mama za ta biyo su, Abba ya ce, ki zauna, ai gidan mata ne. Su za su je su dawo, ki bar su kawai. Ka ga ba? Sana'ar kenan, burinka a kashe min yara sai hankalinka ya kwanta. Munafukar matarka ta sa babbar ‘yarta ta bi duniya, gashi ana can ana dukanta. Yanzu su ma idan suka je ban san me zai faru da su ba. Abu bai ce komai ba, ya shiga ɗakinsa da ke kusa da kicin, wanda marabarsa da kurkukun kaɗan ne. A waje kuwa Safira na isa ta ga yadda aka rufe Kausar da duka a ƙasa har sun fasa mata jiki. Tana kuka tana shiga tsakaninsu tana ba su haƙuri, amma sam ba su ji ba. Sai ma ci gaba da dukansu da aka yi su biyu. Ku ɗauko taya ku haɗa musu, gobe ba za ta sake yin sata ba ai, cewar wani mutum yana tsaye da sanda a hannunsa. Hango su Falmata da Rauda suka yi suna zuwa da gudu, kowace riƙe da abin duka. Kai ko mahaukaci ne idan ka ga yanda suke zuwa da gudu, kawai ka bar gurin nan. Kafin su ce mai tuni Falmata ta kai taɓarya kan mutumin da ke dukan Kausar. Ta ɗura masa ashar tare da faɗin, kai ka yi ta ne da kake dukanta kamar wata ɗiyarka? Ni kika kwala wa taɓarya? Bai gama rufe baki ba a Rauda ta kai masa sanda a ƙafa. Da sauri Safira ta ja Kausar gefe. Faɗa aka shiga yi tsakaninsu da mazan. Ta ko'ina duka ake kai wa mutumin nan. Kafin su ankara an buga wa Rauda sanda a koshi, nan da nan ya fashe sai jini ya fara zuba. Wayyo Allah, sun kashe ni. Jar uban can, ƙanwata za ku fasa wa goshi? Cewar Falmata tana kai ma wanda ya buga wa Rauda sanda ta ɓarya a ciki. Gurin ne ya hargitse da mutane, ana ƙoƙarin yin kisa. Wani daga ciki ya kira motar 'yan sanda, kafin ka ce me har sun iso wajen. Kama Kausar Safira ta yi da zummar guduwa, amma aka tare su. Aka saka su a cikin motar 'yan sanda zuwa police station. Da gudu Umar ya koma gida yana kuka. Ammi, Ammi, sunan da yake kiran mama da shi kenan. Ya ce an tafi da Safira da su Kausar police station. Hijabi ta saka ta fito da gudu suka nufi police station ɗin. Duk ta ruɗe lokaci ɗaya kuma ta rame. Ni fa babu wanda zai saka ni a cell tunda ba kisa na yi ba. Ai self defense ne na ga ko? Cewar Falmata tana kama ƙugu tana harare-hararen wanda suka yi faɗan da shi. A tsawace police ɗin ya ce, shut up, kar ki kawo mana raini a nan. Murguɗa masa baki ta yi tana ɗauke kai. A fusace ya yi kanta da sauri. Safira ta shiga tsakiyarsu tana cewa, don Allah ka yi haƙuri. Ta haɗe hannayenta ta durƙusa. Haba don Allah Safira, kina zubar mana da aji wallahi. To wani laifin muka yi da zaki bashi haƙuri? Cewar Rauda tana hararar police ɗin don sun gan shi gajere duk sun fi shi tsayi. Ke, ubanki shegiya, da masifar gida za mu ji koko da naku, cewar Safira kamar za ta yi kuka. Safira, ki zauna mu gama wannan tukun mu je gidan, don wallahi sai na ci uban Kausar. Tunda ita a rayuwarta nema mana magana take sanyi, shegiyar yarinya. Da ma barinki aka yi ba a haife ki ba, sai yau kin gane kuranki sosai. Falmata ta ci gaba da faɗa a fusace. Komawa police ɗin yayi gurin sauran 'yan uwansa yana magana ƙasa-ƙasa. Waɗannan fa sun fi mu hauka, kuma daga gani babu kuɗin da za mu samu a gurinsu. The earlier the better, mu bar su kawai tunda oga bai dawo ba. Jijjiga kai suka yi kafin suka dubi inda suke sun zuba musu idanu. A tsawace ofisa ya ce, ku kira a yi belin ku sai ku tafi. Nuna musu jikin bango Falmata ta yi ta ce, bail is free. Ko ka ɗauka ba ma gane turanci ne? Mu fa idan da sabo mun saba zuwa gurin nan. In fact, gida ne ma a gurinmu. Ke baki da kunya ko? To ku tashi ku tafi. Taɓe baki ta yi ta miƙe ta harari Kausar ta yi ƙwafa. Mayafinta ta gyara ta yi gaba. Rauda ta riƙe goshinta wanda ke zubar da jini ta fita tana Allah Allah isa gida. Kama Kausar Safira ta yi suka fito daga police station ɗin. Suna fitowa suka haɗu da su mama ta sako a mashin ita da Umar. Fuskar ta duk ƙwalla. Tausayinta Safira ta ji. Da sauri ta iso gurinsu. Babu shiri ta fara kaiwa Kausar duka. Ko motsi su Falmata ba su yi ba. Da ƙyar Safira ta ƙwace ta a hannun mama.
Ku kashe ni ku huta kawai. Babu wanda yi magana. Mashin ɗin da ta taho da shi suka shiga, suka koma. A hanya aka tsaya a kemis aka yi wa Rauda dressing na goshinta, aka manna mata bandeji, sannan suka ci gaba tafiya zuwa gida. Mama ce ta biya kuɗin mashin ɗin suka shigo ciki. Kafin ka ce me, tuni Falmata da Rauda sun fara dukan Kausar. Mama bata kula su ba, ta nufi cikin ɗakinta. To ku kashe ni sai ku huta mana haba, cewar Kausar tana ɗaga hannu sama. Dan dama muryarta ya fita daban a gidan saboda ya yi kama da na namiji. Dan uwarki za mu kashe ki kuwa. Kullum kina cikin jawo mana faɗa? Ki je ki yi yawon karuwancin ki ki dawo sannan ki jawo mana faɗa ko? Cewar Falmata a fusace. Safira ta zauna ta fara kuka ta ce, Ku ko tausayin mama ba kwa ji sam, duk kun zama 'yan iska. Ita wannan sai yawon ta zubar kamar bunsuru. Ta wurga wa Kausar kofin da ke kusa da ita. Ke kam kika taɓa ni sai na sauya miki kamannin fuskarki. Cewar Kausar tana kallon Safira. Au haba ni ɗin? Ta nuna kanta kafin ta tashi ta tsinka igiyar shanya ta yau kanta a haukace. Tana zabga mata igiyar tana faɗin, dama na gaji da ke a gidan nan. Ni ce dama ke tausayinki. Amma tunda zaki sauya min kamanni, bari na gwada sumar da ke kaɗan. Ta faɗa tana buga kanta da jikin bango. Sai da su Falmata suka raba su kafin ta je ta zauna tana huci. Bar muku gidan zan yi, kowa ma ya huta, ta miƙe za ta fita. Safira ta miƙe a fusace, ta wurgar da ɗan kwali ta soma cewa, wallahi Kausar, idan kika fita sai na miki zindir a gaban yaran nan na ci ubanki. Sai su ga jikin naki da kike zuwa karuwanci da shi. Komawa ta yi ta zauna don duk haukarta tana tsoron Safira idan ta birkice. Washe gari da sassafe kafin kowa ya farka, Kausar ta fita daga gidan. Ko da suka farka ba su ganta ba, idan da sabo sun saba. Hakan ya sa masu aiki suka fara yi. Cikin mintuna kaɗan aka gyara gidan. Abinka da gidan mata. Rubda ciki duk suka yi, yunwa na damunsu. Mama ta fito cikin shirinta na tafiya aiki ta gansu. Ta kalle su ta ce, ku karɓo ko garin kwaki da siga ne a shagon Alai bana. Idan na samo wani abin daga aikin sai na biya shi. Tashi Safira ta yi ta ɗauko hijabinta. Ta ce, to mama bari na je. Allah ma ya sa ya bamu don yana bin mu bashin 2,000. To amin, ina Kausar ne? Falmata ta ce, ta fita yawon nata tun asuba. Kai jama'a, to Allah ya kyauta. Ya jikin naki Rauda? Alhamdulillah, kan ya daina ciwo ma. Daga haka ta fita bayan ta musu faɗa akan cewa ko Kausar ta nemo tsokana kar su tare mata. Don Allah Alai bana ka ba mu bashin. Wallahi idan muka samu kuɗi za mu baka ka taimaka. Cewar Safira kamar za ta yi kuka. Matso da bakinsa ya yi kusa da kunnenta ya ce, idan kin yarda kullum zan na baku abinci amma sai da sharaɗi. Ina ji ko ma menene zan yi. Kullum za ki na zuwa shagona kina kwana da safe sai ki koma. Baya ta yi tana girgiza kai. Ta ce ni ba 'yar iska ba ce kuma ba zan koma 'yar iska ba. Kamar zai hauta da masifa ya ce, iskanci na nawa kuma? Ke da uwarki take fita yawon karuwanci, yayarki kuma ta zama karuwa. Kuka ta fashe da shi ta koma gida da gudu. Tana shiga Falmata ta nufe ta tana faɗin me ya faru, wane ne ya taɓa ki? Cikin kuka ta soma cewa Falmata, kowa kallon karuwai yake mana a unguwar nan. Kausar ta ɓata mana suna. Ta ƙara shi maganar cikin kuka. Yanzu kuma wane ne ya zage ki? Cewar Rauda tana kallonta. Alai bana ne nace ya bani bashin gari. Shine ya soma cewa wai mamata yawon karuwanci take yi haka ma yayata. Saboda haka kawai na zo shagonsa zai na ba mu abinci idan har zan dinga kwana a wurin. Wata ashariya Falmata ta ɗora tana miƙewa tsaye. Dawo ki zauna, dawo kin ji? Ai ba yanzu za mu rama ba sam. Rauda ta faɗa tana korar yaran a falo kafin ta kalle su ta ce, kun san Allah? Babu abin da zai hana yau ba mu yi masa taɓargaza a shagon ba. Safira ta ce Rauda ban gane ba. Ni fa bana son hayaniya ko masifa. Kin ga dakata malama, ke dama an saba zagin ki ki haƙura. Amma ni kam sai na tabbata na masa wani illa kaɗan a zuciya. Na gode, cewar Falmata tana sakin dariya. Ita dai Safira da ido kawai take bin su. Wannan ranar haka suka yi shi duk yunwa. Idan da sabo sun riga da sun saba. Abba ma yana kwance a ɗaki ya rasa ina zai je ya samu aiki. Suna haka har aka kira sallar magariba. Kiran Umar suka yi zuwa masallaci, suka saka yaran a gaba suka yi sallah. Duban agogon da ke manne a jikin bango Safira ta yi ta ce, yau mama har ƙarfe 8 bata dawo ba. Ai ba sabon abu ba ne Safira, ko kin manta kowa zaman kansa yake yi a gidan nan, cewar Rauda. Wutan nefa aka kawo, suka tashi suka yi wa Nabila, Ammi da kuma Amma shimfiɗa. Kwanciya Safira ta yi tana kallon yadda suka saka riga da wando kamar masu zuwa tsalle. Kafin ta ce, wai ina za ku je ne? Ki zuba idanu kawai ki gani.
Kafin mu dawo, idan Kausar ta zo, kar ki bari ta kwana kusa da Nabila, kar ta shafa musu wani cutar. Sannan duk abin da zaki ji ana yi, ki ja bakin ki ki shiru, cewar Falmata. To shikenan, za ku je ku nomo wata masifar kenan ko? Sai kun dawo to. Ta ƙarashe maganar tana jan bargo ta rufe jikinta. Fita Rauda da Falmata suka yi suna ja musu ƙofar ɗakin. Har sai da suka jira Alai Bana ya kulle shago ya tafi gida. Mutane sun watse, wajen ya zama shiru, baka jin motsin komai. Suka nufi shagon. Falmata na ɗaukar dutse ta buga a jikin kwaɗon. Nan ko kwaɗon ya buɗe. Da sauri suka shiga cikin shagon suna ɗan jan ƙofar ta yadda ba za a gane da mutum ba. Dukkan abin da suka samu kawai ɗiba suke yi. Sun masa ta'adi sosai da sosai. Shinkafa kwano 5 suka ɗiba, haka ma wake. Sannan madara da Milo ba a magana, sun kwashi na kwasa. Bayan sun gama tattare komai ne suka tsaya kallon kayan. Rauda na faɗin, yanzu ta yaya za mu fara ɗibar kayan nan? Ai mun gama mai wahalar. Ki zanye ki ɗiba kawai mu tafi kafin a kama mu. Kwalin firij da ke ajiye suka gani. Falmata ta ɗauko suka zuba kayan a ciki. Har za su tafi suka ga mayonnaise. Da sauri Rauda ta ɗauka ta saka kafin suka ja kwalin da ƙyar suka fita daga shagon. Da ƙyar suka ja har zuwa gida. Tura ƙofar Rauda ta yi ta ji a buɗe kafin suka ɗaga kwalin da ƙyar zuwa ciki. Daidai lokacin da Abba ya fito yin fitsari. Haɗa idanu suka yi, ya kalle su ya kalli kwalin. Ya ce, wannan fa a ina kuka samu? Babu wanda ya kula shi suka ja zuwa ɗakin su. Da ido ya bi su kawai kafin ya wuce ban ɗaki don a matse yake. Bayan sun kai ɗaki ne Falmata ta ce, Rauda, yaya za mu yi? Abba fa ya gani. Sai mai idan ya gani ɗin? Ai na ga shi baya ba mu abinci sannan baya kulawa da mu a ɓangaren karatunmu ko? Mama ce kawai ke ƙoƙari, ita ma yanzu ta fara gajiyawa. Idan ba mu taimaki ƙannenmu ba, wane ne zai zo ya taimake su? Jinjina kai Falmata ta yi kafin suka kai shi can lungu, suka zuba kaya a kai ta yadda ba za ka taɓa ganewa ba. Jan ƙofar ɗakin suka yi suka danna kwaɗo. Gate ma suka saka mata kwaɗo kafin suka nufi ɗakin mama. Haɗa idanu suka yi da Safira wacce ta tashi ta zauna tana jiran dawowarsu. Sai yanzu kuka dawo har ƙarfe 1 ta rufa? To ke ya hana ki bacci? Falmata ta tambaye ta yayin da take kwanciya kusa da Safiran. Na tsaya jiran dawowar ku ne ai. Taɓe baki Rauda ta yi, ita ma ta samu guri ta kwanta. Kausar bata dawo ba ko? Kuma kun sani ai ba za ta dawo ba. Sarar da Allah ya tunatar da ita gida kuma. Safira ta faɗa tana jan bargo ta kwanta. Can Rauda ta ce, mama fa. Murmushin takaici Falmata ta yi ta ce, ita ma ta bi duniya. Ku rinƙa yi wa mutum kyakkyawan zato fa. Ba ku san inda ta je ba. Har kun furta yawon duniya, cewar Safira. Shiru dukkaninsu suka yi kafin bacci ya awon gaba da su. Washe gari mutane ne ciki a ƙofar shagon, kowa na masa sannu don ba ƙaramar asara ya yi ba. Alai Bana ya koma tamkar mahaukaci. Ya yi zaman ‘yan bori a ƙasa yana faman kuka yana faɗin, an cuce ni, an tozarta ni. Allah ya shiga tsakanin nagari da mugu. Duk haƙuri suke bashi. Abba yana tsaye ya haɗe hannu a ƙirji yana kallon kowa kafin ya juya ya koma gida. Yana shiga ya wuce ɗakin mama. Dan ba kowa a filin gidan, da alama har sun gama aikin sun koma ciki. Duba da yadda gidan yake a kimtse, babu kayan datti ko wanke-wanke. Ga gurin murhu a jiƙe da alamu an ɗaura tukunya. A tsakiyar ɗakin Abba ya tsaya yana kallon yadda kowa ya baje yana shan ti da biredi. Idan ka cire Safira wacce ta zuba musu idanu. Gaishe da shi suka yi ya ƙi amsawa yana cewa, yanzu abin da kuka yi kun kyauta kenan? Ke Falmata ke ce babba yanzu, don waccan ta fita zakka, amma da ke aka haɗa baki aka ɓata gari ko? Abba, yunwa kake son ya kashe mu? Kai baka ba mu ba, to ina za mu samu? Ko so kake mu fita yawon karuwanci ne? Haba Falmata, ya isa haka mana. Safira ta dakatar da ita, ta ci gaba da cewa, uba fa uba ne, ba a canja wani uban. Kina ɗaga masa murya kamar ba shi ne ya haife ki ba. Kin san zunubin da ake rubuta miki kuwa? Ina ko za ta sani, ai doluwa ce. An tura ta makarantar Islamiyya ta je tana soyayya da malamin. Abba ya faɗa ransa a ɓace ya juya ya fice. Taɓe baki ta yi kafin kowa ya ci gaba da cin abincinsa. Washe gari mama ta dawo gida, babu wanda ya kula ta idan ka cire Nabila wacce ta yi saurin rungume ta. Haka rayuwar gidan ya ci gaba da tafiya. Yau a kwashi baƙin ciki, gobe kuma aka san haka. Alai Bana kullum yana cikin ɗora ma wanda ya masa barna a shar. Mama da ta ga kayan abincin bata tambaya ba. Sai da aka shafe watanni 3 kafin wata ranar Lahadi Kausar ta dawo gida. Falmata ta buɗe ƙofa tana faɗin, waye? ‘Yar gidan ce, Kausar ta faɗa da muryarta na maza. Kusan duka yaran sai da suka fito don ganewa idanuwansu. Bankaɗo ƙofar ta yi ta shigo tana hararar su. To, uban me kuke kallo haka? Ni ce dai ban canja ba.
Ta faɗa tana nufar ɗakin su. Binta da ido kawai suka yi suna mamaki. Kafin mama da ke zaune a bakin ƙofar ɗakinta ta ce, "Oh, ashe za ta dawo." Shiru Safira ta yi don abin da ta gani ya hargitsa mata lissafi sosai, sai dai abin da bata sani ba, ba ita kaɗai ta gani ba, har Falmata da mama duk sun lura. Kallon kallo suka tsaya yi kafin Rauda ta yi saurin cewa, "Lallai karuwanci ya yi riba, cabɗijan." Falmata ta tashi ta nufi ɗakin da Kausar ta shiga tana faɗin, "Kausar." Juyowa ta yi tana ƙoƙarin cire bra ɗin da ya ci ubansa da datti ta ce, "Menene ya faru ‘yar iyayi?" Falmata ta buɗe baki za ta yi magana mama da Safira suka shigo. Mama ta ce, "Kausar, kamar ciki ne da ke fa." Dariyar rainin hankali ta yi musu tana ɗaga muryar ta irin na garada ta ce, "Sai aka yi uban me idan cikin ne da ni, ai dai a jikina yake ko?" Safira na faɗin, "Waye miki ciki Kausar?" "Ban sani ba, banza munafuka." Har za ta kuma magana mama ta ɗaga mata hannu. Hakan yasa duk suka yi shiru. Kafin kowa ya fita daga ɗakin aka bar ta ita kaɗai. Rauda ta dubi Falmata da ke zaune ta yi tagumi ta ce, "Yanzu kuna ganin za mu samu mijin aure idan har aka san yadda gidan nan yake?" Rauda kenan, ke ta maganar aure ma kike yi. Ki dubi yaran nan su ne abin tausayi ba mu ba, cewar Falmata. Allah ya kyauta, amma mu kam ba mu yi sa'ar iyaye ba sam sam. Rauda ta faɗa tana goge hawayen da ya zubo mata. Safira ta tashi tana murmushin da bai kai zuci ba ta ce, "Kar ku ga laifinta, ku duba laifin iyayenmu. Su ne suke da alhakin dukkan abin da ya faru." Muryar baba suka ji daga bayansu yana cewa kowa ya nagari dan kansa, sannan ya juya ya fita. Da ido suka bi shi kafin kowa ya tashi ya je ya yi abin da zai yi. Bayan watanni 5, rayuwar gidan ya sake birkicewa. Dan yanzu cikin Kausar yana da wata 9 da sati 2, ana tunanin haihuwa yau ko gobe. Yayin da mama da baba kullum cikin faɗa suke. Safira ce ta buɗe ƙofa ta shigo, ta yi baƙi ta sake ramewa. Tana tafiya kamar za ta faɗi saboda tsabar yunwa. Nabila na ganin ta ta tashi da gudu tana cewa, "Anti Safira, kun samo mana abincin?" Nabila, na je bara amma ban samu ba. Na je neman aiki kuma ba a ɗauke ni ba. Ta ƙarasa maganar a raunace. Shikenan anti. Nabila ta faɗa kamar ta yi kuka ta koma ta zauna tana tagumi. Gurin da Sarauda suke zaune ta isa tana cewa, "Ina Kausar?" Taɓe baki Falmata ta yi ta ce, "Tun safe ta fita, gashi yanzu har ƙarfe 5 bata dawo ba." Safira ta ce, "To Allah ya sa dai lafiya." Ba amin ba, cewa Rauda ko a jikinta. Ɗakin mama ta shiga ta same ta tana danne-danne a waya. A gefenta ta zauna tana cewa, "Mama, yaran nan yunwa suke jefa." Kamar jira take ta yi magana ta fara masifa. "To Safira, ubana zan yanka musu cinye? Ku ƙyale ni fa, kar ku dame ni. Ga can uban naku ya gagara taɓuka komai. Ni za ku zo kuna addaba?" Hawaye ne suka gangaro mata. Ta dubi mahaifiyarta ta ce, "Amma mama." Shiru ta yi sakamakon wayar da mama ta ɗaga. Ba a jin me ake faɗa a wayar, amma yanayin mama ya sa ta gane ba lafiya ba. "Mama, menene ya faru?" Kausar ce take asibiti ta haihu. Maganar ya sauka a kunnensu. Da sauri suka miƙe tsaye, Rauda na faɗin, "Yarinyar nan dai ta rantse sai ta haifo mana ibtila'i. Allah ya sa yaron ko yarinyar ta mutu." Falmata ta amsa da amin ya rabbi. Babu wanda ya bi ta kan mama. Ta ɗauki hijabinta ita da Safira suka tafi. Bayan awanni 3, Kausar ce take zaune ta riƙe yarinyarta a hannu. Gefe guda kuma Falmata ce da Rauda da Safira sun zuba wa sarautar Allah idanu. Ga kuma mama tana cewa Ammi da Amma, "Kwaɗa ruwan zafin a yi wa yarinyar nan wanka ko?" Ammi da Amma suka tashi suka je hura wuta. Nabila ta matso kusa da Kausar tana kallon yarinyar hannun nata ta ce, "Yarinyar nan ba ta kama da ke yaya Kausar." Kar Falmata ta ce, "Wallahi da wannan arnan take kama, wanda suka yi faɗa muka raba su ɗin nan. Ba ku lura da hancin su iri ɗaya ba ne?" Rauda ta ɗora da faɗin, "Ai kowa ya nagari dan kansa." Tashi Safira ta yi ta nufi ɗakin mama ta kwanta. Tunanin rayuwarta duk ya ishe ta. Da haka barci ya awon gaba da ita. Mi sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.